Fa da zafi zafin yanzu da nake muku bayani, an yunƙurin kashe wannan sojan AM Yarima biyo bayan wannan hatsaniyar da suka yi da shi da Wike a Abuja. Labarin kai tsaye ya fito da gidan jaridar Vanguard kamar da kuke gani. A inda suka ce wasu sojin ne suka tabbatar musu da cewa fa, a inda suka ce fa rahotanni ya suke su daga wajen sojoji da ke cewa fa wasu mutane na bibiyar sojan nan AM Yarima domin su gaba da shi, ko kai tsaye ce domin su halaka shi. A inda suka tabbatar da cewa wasu mutane ne suka biyo shi a cikin Hilux manya guda biyu vans, bayan ya sha mai a gidan man Nipco suka biyo bayansa. Wanda yana kula da ana bibiyar shi fa yayi manuba ya tsere. Wannan abin ya faru ne misalin ƙarfe 6:30 na daren nan. Mutanen da suka rawaito labarin suka ba gidan jaridar Vanguard fa sun ce an ɗauki wannan bayanin da muhimmanci, ana bincike a kansa. Kuma ko da ka manta, wannan abin yana zuwa kwanaki kaɗan bacin da suka yi wannan sa'in sar ta musayan kalmomi da shi da Wike. Wanda biyo bayan abin mu 'yan social media, ba ma 'yan social media ba, mutane na gida da waje, mutane aka dinga fitowa ana faɗa abin da ya faru. Ana ta faman condemning yadda Wike amfani da kalmomi irin su fool wajen addressing ɗin wannan soja. Ta dai ɓangaren shi kuma sojan umarni aka bashi zo ya tsaya ya jire wannan filin. Duk da wasu na ga da cewa fa ba abin da ya haɗa soja da jire fili, amma shi umarni aka bashi. To ga Najeriya da muke ciki kuma wasu na bibiyar sa, suna so su yi gaba da rayuwarsa. Har yanzu dai kamar da na gaya muku, ba a gano su waye suke shirin wannan aika aika ba. Wanda hakan ne yasa kowa ya zuba ido ya ga wani mai binciken nan zai tabbatar. Su da jaridar Vanguard sun ce allegedly wannan labarin ya riske su da cewa an so a kashe shi. Of course labarin ba daga bakin shi ya fito ba, su ma gidan jaridar cewa suka fa sun je daga bakin soji da cewa fa abin ya faru 6:30 na cikin daren yau. A halin yanzu mutane da yawa suna alakanta wannan bibiyar tashi da ake ana so a kashe shi fa da wannan sa'in da suka yi da Wike. Domin wannan sa'in ce fa ta sa aka san shi a duniya ma suka ta fito, kuma ita ce za ta iya saka wani abin ya faru. Kuma wannan ɗaya daga cikin rashin muhimmancin da haka yanzu ya zama celebrity, ko yana so ko baya so, kuma bai taɓa goge fuskarsa a idon mutane. Duk inda aka gan shi sai an gane shi, ba su wanda ba kowa ne yake so irin wannan rayuwa. To ko ina kake, Lieutenant Yarima, ina maka fata addu'a da fata alkhairi. Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga sharrin masa da kuma magauta. Allah ya kiyaye gaba.